Da yawa kowa zai yawa gaskiya.
Damuwa yawa mutane.
Yawancin mu
Zama disgrace a wajen.
Sosai nake gaya maka.
Kuma yawancin mu, kasan idan da a ce muna da kishin ƙasa, abin da ya kamata ka fara koya kenan tun kana kai duk tsufanka.
Ya kamata ce ka iya shi.
Ya kamata ce ka iya.
Ya kamata
Sosai mana.
Ya kamata idan ana yi kuma me kake yi ka tsaya.
Ƙwarai da gaske.
Ka tsaya ka yi sosai.
Saboda girmama.
Shi talakan Najeriya da ko da yaushe yana da feelings cewa me ƙasarsa ta mai.
Kwarai da gaske.
Ya tsaya bauta.
Sosai ma ko haka abun yake yi.
Har yanzu kamar an raba Najeriya gida uku.
Kuma haka ne.
Da wayanda suke amfana, da wanda suke amfani da ita, da wayanda kuma ake
Ake amfana su.
Lalle wani da wani.
Amma kuma ya kama wanda ake amfana su.
Na yi da wannan kashe kashe, gaskiya haka abun yake wallahi.
Duk wanda yake cikin wannan three angles, kowa yana managing standard ɗin shi.
Three
Haka ne kuma.
Gaskiya kowa ya
To ni dai na cikin wanda ake amfani da mu gaskiya.
Eh, gaskiya ne haka zan ce.
Mafi yawan 'yan Najeriya suna
An fi yawa, wanda aka fi amfani da su sun fi yawa.
Sun fi yawa gaskiya.
Gaskiya.
Ani ba ma san cewa in ana karanta nawa sai ka tsaya cak ba. Lokacin na service a Abia State Amna Camp. Muna ana karantawa na ko ya tsaya cak, ni kuma na tafiya aka daka mun tsawanci meto. Aka ce ai inda ana karanta dole ka tsaya.
Dole.
Haka zalika idan gari ya waye za a ɗaura tuta, nan ma dole ka tsaya.
Tuta dole, eh.
In aka tashi da yamma ta za a sauke ta, nan ma dole duk abin da kake dole ka tsaya.
Gaskiya mu mun tashi lokacin da ko kana tafiya ne a hanya sai ka ji an sa taken Najeriya, to za ka tsaya.
To, haka abin dama? Kwarai da gaske.
A school ma idan ana assembly aka sa taken Najeriya, ko kafa ka daga ba za ka sauke ba sai an gama wannan taken Najeriya kafin ka sauke.
Haka nake lokacin na koyarwa a makarantar, na koyar da civic education, ka samu da ya shafi irin sanin yancin kasa da kuma wannan nake koyar ɗalibai na, nake ce ai a matsayin mu na yan kasa mu san kishin kasa, ana karanta national anthem dole ka tsaya ko me kake yi.
Sosai.
Sai ɗalibai suka ce, to malam, misalin zaka tsallaka titi ga mota ta ce, ya ce shi ma direba tsaye kamata ya tsaya. Ya ce tabɗi za. Sai Allah ya tsaya suka.
To amma ka san wannan abin yana nuna yanayin yadda ake mulkan 'yan ƙasa.
Gaskiya ne.
Shi mulki da kasancewa wanda ake mulka duk abubuwa ne da suka fito a cikin kundin tsari na
ƙasa.
Na ƙasa.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Idan kowa yana yin abin da ya kamata, za a samu abin da
A samu.
Sosai sosai.
kowa yake so.
Mu je India mana. India ai suna da mafiya yawan masu
Al'umma.
Kwarai da
Masu talauci sosai.
Suna da mafiya yawan mutanen da suke fama da matsalolin rayuwa.
Kwarai da gaske.
Sosai.
A India ma baka da hope in ka taso.
Babu, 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 Sosai.
Eh, suna da wani suna da wani tsari ake cewa caste system.
Kana cikin wannan rukunin kawai familin ku ba su taso ba, ba ku da wani mutum wanda ya da ba za ka yi arziki.
Kwarai. Gaskiya wannan haka yake.
To amma za ka ga su yanzu tutar India yanzu in aka ɗaga ta akan titi ta ishi kowa ya tsaya.
Kowa ya tsaya.
Ba fa hakan yana nufin ba sa karya doka.
Ba sa karya doka.
Amma akan ƙasar su sun yadda za su iya sacrifice.
Masha Allah.
Ka san Ka san wani irin
Za ka ga suna da wannan abun a ransu.
Kishin ƙasa.
wani irin abin da ake kira class system ne a India.
Eh, caste system.
Akwai wasu wanda ka san su sun believe in cewa akwai reincarnation. That's idan ka mutu za a dawo.
Eh, bayan mutuwa za a dawo ba? Kwarai, sun yarda da wannan.
Akwai waɗanda su ƙabilu ne haka wanda su idan ka fito a wannan ƙabilan ana maka zaton cewa lokacin da kake rayuwa kafin ka mutu a haife ka a wannan ƙabilar baka yi rayuwa mai kyau ba. Irin waɗanda suka gamu da fushi ne na ubangijin da yake bautawa, aka mutsi ne mutu wani abu ne suke fitowa a cikin wannan ƙabilar.
Abin bauta. To.
So waɗannan ƙabilan sunansu Dalit. Idan suna tafiya a anguwa, in suka shigo anguwan nan ba za su yi tafiya da takalmi ba. Ba su isa idan suna jin ƙishin ruwa su ga famfo na malala kawai Su zo su sa baki su sha ba.
zubar ruwa.
Ba su isa ba. Kuma ba su isa su je makaranta tare da 'ya'yan al'umma ba. Komai, in fact, idan aka ce an yi rasuwa, su ne suke zama a bakin ruwa. Idan aka kawo gawa ko kuma mutum an kai ana ba shi da lafiya, an ga zai kai wani level ɗin rasuwa, sai a kawo shi, su ta lura da shi har ya rasu. In ya rasu sai su masa wanka, su gyara shi, su kai shi inda za a je a ƙona shi.
Kamar dai bayi ne su.
To.
Duk wani aikin bayan gida, shara, wani abu ne shine aikin su. Ba su da 'yancin ma su tafi makaranta.
Ni da har na yi suggestion ma, misali idan za a ba wa mutum dama ya mulki mutane, ya kamata ya zo ya national anthem.
Kwarai da gaske.
Maybe ka a gaya wa mutane sai 2027 kaga wataƙila za a rage Masu yin takara.
Adadin masu 'yan takara? Kwarai da gaske.
Dan ni kaina da nake zaune a nan ban iya ba.
Shafuwa akan maganin ƙarfin bai kawai dai zaka ji shi a kasuwa, ka gane? Amma in kana amfani da social media, idan ka ga yadda ake tallan maganin mata, maganin mata, abin su ya baka mamaki.
Yanzu
Sosai ma kuwa.
Akwai wata yawo cousin tsina fa da ta ce ƙawarta ana aurenta saura kwana 10, wallahi aka ba ta wani magani ta sha.
dai da muka ɗauko maganin, Muhammad.
Irin wannan abun su na matan.
Ita amarya kenan.
Ƙarshe amaryar, wallahi ƙarshe dai ina gaya maka a daddafe ta yi bikin. Saboda a ran da za a yi fatin aurenta zuwa aka yi aka ɗauko ta a asibiti. An yi auren an gama ma ta ce kusan kamar ta taɓaɓɓiya, ba ta da hankali.
Maganin mai ƙarfi ne kenan.
To abinda kuma yake bani mamaki ko yake bani haushi shine iyaye mata yanzu idan ka zo misali kana neman aure, kai kuɗin lefe gidan su yarinya, bayan ka kai kuɗin lefe, a ka kai kuɗin na
Ai maganin ƙarfi
Na gani na so.
Da sauransu, aka zo aka saka rana, maimakon ta zauna da yarta ta ce mata a girki da ake yi kaloli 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 kaloli, wanne ne kika iya, wanne baki iya ba, wala za a je a ce to ai a nemi wance, ita ne mai tsumama mata.
Ƙwarai kuwa.
Tun a gidanku za a gwada miki cewa kawai wannan abin shi shine za a yi ta kawo magani. Duk wanda ya zo fa in ya ga lefe, in kun kawo lefe, in ta gani in kin kai ta gidan wance ta bata magani kuwa, ba fa za a yi maganin girki ba. Wallahi wata zaka ga ka aure ta bata iya girkin da zaka zo ka zauna ka ci na cikin wai a daɗin rai ka ma auri mata ba.
Kuma in muka tuna da yanzu da a yi har kai aure ma kana ƙarƙashin kulawar iyayenka.
Kana ƙarƙashin kulawar iyayenka.
Iyayenka za su ce zauna mu zauna gida ɗaya, ka gane?
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Suna ganin rayuwar da kake da matarka har zuwa lokacin da za a yaye fita daga gidan ƙaninka shi ma a mai aure a cikin gida.
Sosai. Za a yaye ka, ka zo ka je gaba.
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu aure
Ƙarshe sai gana ta haifar yaran da za su zama
Masu kallon mu za su ci gaba da sauraron mu, muna ɗan tattaunawa ne tsakanin mu akan abubuwan da yake faruwa a unguwannin mu a tattare da mu. A wannan zaure namu na Idon Matambayi Podcast kashi na 5, wanda yakan zo muku akan Idon Matambayi Network. Sunana Abubakar Famzat.
Hassan Abdurrahman Khalid.
Yawwa, muna da ɗan baki.
Ambassador Abubakar Yusuf Tudun Murtala.
Okay.
Muslim Abubakar Aliyu.
Okay. Inda ba na so mu gudu ne daga maganan wannan ƙarfin maza, mace da namiji and the rest. Domin a kwanan nan mun ji majalisa suna nan suna ta muhawara, suna ta tattaunawa abubuwan da yake faruwa a musamman ma jami'o'i,
Makarantun gaba da sakandare, jami'o'i kenan.
Jami'o'i.
Jami'o'inmu da malamai da yaran makaranta.
Ɗaliban kenan.
Ɗalibai. So da yawa za ka ga karatu ka zo ka yi, kuma a wannan karatu ana koya maka ne. Idan aka koya maka, za ka zo ka yi, a yi maka jarabawa, sai ka samu ka shige, ka ci wannan jarabawan kafin ka shige gaba ko kuma ka
Ka gama.
Kammala.
Wannan haka yake.
To sai zamana cewa da yawan lokaci za ga wasu wayannan malamai ko kuma ɗalibai sukan ɗauki yi amfani da wannan daman, musamman ma ko da shike yanzu ya zama maza da mata. Wasu matan suna neman yara maza, waɗansu suna neman mata da mata, waɗansu suna da dai irin wannan abubuwan nan yana faruwa.
Ƙazantaccen mu'amala kenan.
Yawwa, eh. To majalisa ta yi karatu na biyu akan wannan ƙuduri na cewa ana son a mai da shi doka.
Na'am.
Da duk inda aka samu wani ɗalibi ya yi wani mu'amala da kuma ya wata mu'amala da abin wani Malami ya yi mu'amala da ɗalibi,
Wani malami.
Ɗalibi.
A irin wannan ya tilasta masa ko wani abin nan, za a yanke masa hukunci na zaman kaso shekara 15.
Wai kana magana irin kamar irin ƙazantaccen mu'amala take faruwa a cikin makarantunmu na gama sakandare, za ga yadda malamai suke wawasu akan mata suka zo karatu, musamman in ya ga cewar ta masa ko kuma ga yana ta faɗa ita jarabawa, ta ci jaraba amma sai kare ita, ka gane? Ko irin ko wajen test ko exam ko wani abu makamancin haka, har sai ta ba shi haɗin kai. Misali wani za ga yana kiranta ma office da sauransu haka.
Ka gane misali, ai ba ma iya ba ma wai ƙazamiyar ake magana ba.
Na'am. Mu'amala.
Yau in lecturer ku yana son mace, ka je kuna su ta ringa nuna ita kai take so.
A ka shiga uku.
Ai kila sai babban sai an yi set biyar a gaban ka.
Ka shiga uku. Wallahi ka Kwarai da gaske. Ni na gani da ido na, na gani da ido na, shi bawan Allah ya fara kansa ba ma department ɗin su ɗaya ɗalibar ba, ka fahimta? Tana ba zan iya tunan department ɗin su, amma abin har sai da kai da kotu. Har sai da kai da kotu da malamin. Shekara 3 ana abin yana faru, har sai ta kai da kotu. Ƙarshe dai shi ɗalibin ne ya win, har kotu ta umarci sai an biya shi damages, misali ɓata suna da kuma ɓata masa lokaci a karatunsa da Yawwa, wani miliyan 3 ta sa miliyan ko 5 ne aka sa da farko, daga baya
Damages, lokaci na wannan shekaru. Aka ɗan share, sassauci.
aka share ya dawo miliyan 3. Ni na ga yanda kaina yake bani labarin, kuma irin akan wannan mu'amala ce yarinya tana da ra'ayi kansa, shi yana da ra'ayi kanta, sai kuma malamin ya shigo daga baya, aka yi ta gurza haka.
Ita ta fa hankalin ta fi karkata kan ɗalibin, shi kuma malamin yana so, ka fahimta? Shi kuma da aure yake son shi ɗalibin, amma shi malamin san da wace mu'amala da wace niyya yake wannan ba. Abin da sai da kai kotu, ƙarshe dai kotu.
Musu zaton maybe auren ta zai yi.
Ƙwarai da gaske.
To kuma
To kaga in that case dai, I'm so sorry to say, kaga kusan abin da yake faruwa a wannan abin, kaga kusan ni zan ce yana faruwa ne tun daga gida. Saboda akwai communication gap da gaskiya yanzu iyayenmu suke bayarwa tsakaninsu da 'ya'yansu. Wasu har yakan kai mu haka ya faru.
Okay. Kamar ya kenan?
Yanzu kaga kamar yanzu idan ɗanka ya zama abokinka, duk abin da yake faruwa na rayuwar duniya, daga nan lokacin da ya kai ma munzulin a ce a musulunci ko a boko ya balaga, ya zamto cewa ka nuna masa me abu mai kyau, me abu mara kyau, me zai illata shi, me ba zai illata shi ba. Kar ka ɓoye masa komai a rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Ka gwada masa in kai kaza zai halaka maka rayuwa. In kai kaza Eh.
Wannan maganar da ka faɗa, ka gane? Akan maganar da ka faɗa, muna jin kunya wanda take zama mana kuma masifa.
Masifa sosai kuwa.
Yanzu lokacin da aka zo aka ce za a fara sex education.
Kunya ita take janyowa.
Sex education ba wai ilimi ba ne zai zo ya koya kwanciyar
Lokacin mulkin wannan kenan baya.
Ya gaya miki har da defensive method na rape da ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Namiji ya zo zai raping ɗinki ko wasu abubuwa. To sigar yanda za ka yi mu'amala da 'ya'yanka, kana ganin yawan ka zo ka zo nan ɗan ka ce da magana
Ka karanta mishi wani abu kaza, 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 kaza.
A guri kaza, Miki irin kaza da ido, yana nufin kaza.
Eh, yana nufin kaza ne.
Sai ka ce a wannan yarinya ai gogar da ita ma zan yi ta gane me
Da gane rayuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma knowledge Dole za mu duba addinin musulunci, akwai abubuwa da dama, akwai hadisan Annabi
Knowledge.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Musamman na Aisha, wanda za ka ga tana ba da labarin wanda suka samu zamantakewar aure tsakaninta da Annabi, wanda za ka ga irin wayannan mu'amalolin mu'amaloli ne na sirri na aure.
abubuwa da yawa, eh. Sallallahu
Me yasa aka yi su? Saboda ya zama tarbiyya a cikin mu'amalan.
Gaskiya ne.
Ya zama ya haifar da ƙauna da kuma mutunta juna da tarbiyyar zamantakewa. To sai ka ga mace ita take riƙe da gidansu, take ci da iyayenta, take biyan kuɗin haya.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan innovation ɗin da TikTok da ya zo, ina faɗa ko da yaushe. TikTok ya samo wa mutane aiki, ya samo wa mutane means of communication da music, amma ya zo da wasu, ka gane, update waɗanda suka shafi tarbiyyar mu da addini.
Sosai ma kuwa.
That is not common. Da inda muka fi cancaruwa shine Facebook. Saboda Twitter dama in ba na yan arewa
Ba na yan
Farko ma da WhatsApp aka fara.
Amma ba na son mu gudu daga wancan maudu'i.
Issue ɗin ba.
Ina son ka san wani lokaci idan aka ce in aka bi ta sai a mai kaya, eh.
Ɓarawo abu na mabi sawu. To
Wani lokaci ka san wani lokaci zaka ga su wayannan 'yan mata especially a makarantu, irin kayayyakin da suke sakawa, irin ɗabi'un da
To bari ƙara ma bayani.
Da
suke nuna, inda suke bibiyan malamai.
Malamai, yawwa.
You understand? Yakan establishing ɗin ko kuma yakan bayar da wannan dama.
To ai yana da alaƙa da waccan maganar da nake yi. Ɗaliba ce a makaranta ba. Amma in kana zaune a gida kai lecturer ta, ka hau TikTok, za ka ta sa matsatsin kaya da suke bayyana surar jikinta, tana rawa. Ta shahara fa a duniya fa. Tunda za ka ganta da 50,000 viewers da likes. Kana zuwa makaranta za ka fara kallon da za ka ce a wannan ashe in kai ɗan iska ne za ka ce wannan hannun mu ce.
Ka san
Kuma kowa ya san akwai rounding behaviors tsakanin ɗan iska da ɗan iska, akwai network na information.
Ƙwarai da gaske.
Kana gani an ce kowa ya san ahalinsa. Kowa ya san gidansa.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ya san gidansa. Kowa ya san kalan shi.
Matan nan in most cases ba case ɗin malamai ba ne 100%. Akwai matan da su suke influencing ɗin
Malaman.
Malaman su jawo.
from what they wear, how they talk to them. Wani ma ka zo gaban magidanci ko namiji wanda ya san mace ya yi aure, kin zo kina bayyana surar jikinki, kina maganganu with side and abubuwa. Dole in bai sa imani ba da tunani na gobansa, in ba mutum ba ne mai tarbiyya, za ka gani ya shiga wani
To amma a gurguje, idan aka ce an yanke wannan, an mai da wannan abu ɗin doka, wannan abin ɗin bai tsauri ba, wannan dokar ba ta yi tsauri ba, shekara 15 a gidan yari.
Eh to, daidai mu zo wannan da gaskiya dan kwai karashin bayanin da zan yi a kan wannan shi magana da muke yi. Kaga a jami'o'inmu da muke da su a arewacin Najeriya, kaga kamar ni na yi Abubakar Tafawa Balewa University.
Bauchi kenan?
Bauchi. So da yawa zaka ga ana mana dariya, ana ce mana Islamic University.
Islamiyya school.
Ka san me dalilin Islamic University?
Saboda manyan kaya da ke sawa?
Saboda su kansu malaman suna taka tsantsan irin wannan abun.
Okay, social life, ma'ana rayuwar jin daɗi.
Rayuwar jin daɗi
Kamar ma har
Da walwala.
Da
suka koya ne.
Walwala.
kuma irin abin da zai jawo maka kai malami.
Kamar suna sa uniform, kamar suke sa uniform.
A
Ba sa uniform, ba sa uniform.
Su ɗaliban.
Ba su sa uniform.
Ba sa
Normal yanda ake Kowa yanda kowace university take haka muke.
Ai, federal ce.
Amma mu gaskiya zai yi wahala ko da ke Ba kina bin addinin Musulunci bane ki zo mana da kaya tsirara.
Ka san da yake jami'a Ka san da yake ba wai jami'a ce conventional, amma kuma technology ce, so
MSS ɗinmu suna da ƙoƙari. Sannan Senate ɗinmu Senate ɗinmu ma su ma suna da ƙoƙari. To zai zamto cewa in dai iskanci kike so ko kake so ko kai lecturer kake so, ba za ka iya zama a wurinmu ba. Saboda yanayin makarantar yadda aka ɗaura ta.
Wato ni
A nan wajen gaskiya sun ɗan yi ƙoƙari.
Eh, gaskiya ne. Abin da na fahimta da wannan matsalar da ke faruwa da shi a cikin wannan gurɓace tarbiyya ta wannan, za ga kamar yadda ya faɗa cewa akwai laifi na iyaye.
Iyaye, ƙwarai kuwa.
Aha, za ga wasu iyayen suka yaran su jami'a ba sa bibiya su ga su Musamman wajen zama.
Ba a bibiya.
Za ga wata ana zata a campus take zaune, amma ta kama ɗaki a waje.
amma kuma outside campus.
Kaga ta kama ɗaki, tana da ikon za ta mu'amala da kowa kenan.
Sai ina tabbatar ma in ka je bakin jami'o'in daga misalin ƙarfe 8 zuwa Za ka sha mamaki.
Na dare kenan. Sosai.
Ake zuwa ana za ka ga mutum magidanci shekara 60 70 yana da yara waɗanda zai zo ya ɗauka a mota.
Su ake sa sugar daddy kenan. Kwarai da gaske.
Kuma a zo a kawo mai suwa inda yake.
Sosai.
Cikin universities akwai kawanai.
Ka ji abin da ko?
Saboda haka iyaye sun manta cewa ba su da uzuri akan lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu. Za ka ga namiji zai zo wajen 'yarki ko 'yarki za ki ganta da wani abu sabo, yau ta zo, kaga yanzu wannan iPhone 17 din za ka gani a social media ana ta cewa ana hayya hayya a hotels da waye da waye. It's a message to iyaye. 'Yarki kin san tana zuwa makaranta, 20,000 kike bata duk wata ko 50,000, ya za ta iya accumulating wayar 3 million naira? Ba business take ba. Ko irin wannan small chops ɗin da za ga ana yi wanda gaba ɗaya in kika lissafa ribar mutum ba tafi naira 15,000 ba. Ya za a yi ki ga 'yarki da wayar naira miliyan 3, baki tambaye ta aka yi ta samu ba.
Miliyan 3 da wani Gaskiya.
Baki zaunar da ita kin ce wacce, ko ki dinga kawo ziyarar bazata, a'a, wacce da suwa kike zaune a ɗakin ki? Wa Malam Bahaushe ya ce, ko in ce Bature ya ce min, "Show me your friends, I will tell you who you are."
Ƙwarai da gaske.
Ki dinga ganin 'ya'yanki da wasu irin abokanai suke mu'amala. Muna yara iyayenmu in suka ganka da aboki wanda ba su yarda da shi ba, za a tambaye ka, wannan ɗan gidan waye?
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Wannan tambayoyin da za a ma kamar an yi interview ne, za a je a yi bincike a kansa.
Kwarai da gaske.
Idan an samo abu mai kyau a kansa, ba za a ƙara magana ba.
Ba za a ma
Wannan gaskiya ne.
Kawai kana za ka ji iyayenka sun ce ba na so in ƙara ganin ka da wani.
Shi ne kawai. Ba za a faɗa maka dalilin ba.
Mu'amala ma na yaran mata da maza. Ko da a ce wanda aka sani a gida ne. Idan kullum in zai ɗauki kamar iPhone 17 ɗin ya ɗauka ya baki. A ce kullum yana samun, kika shigo gida za ga iyayenki cewa ai wani ne ya bani kaza. Idan namiji kullum yana baki kina karɓa, yana baki kina karɓa, wata rana fa zai tambaye ki wani abu.
So wani sosai
Bashi ne.
Sosai.
Sosai.
Wata rana zai tambaye ki wani abu.
Akwai kyautatawa a cikin soyayya.
To ai ni yanzu ai kamar
Za ki aminta ya yi kuma menene saboda kina son ya ci gaba da baki.
To ni yanzu ga kamar ni ai ina ganin ai da kuka kai iPhone 17 ma kun kai da nisa.
Kwarai da gaske.
Ni kamar in aka fara daga ƙananu ƙananu tun a ankon aure.
Gaskiya ne.
Na san ban baki ba, ni a gidanku misali ni babanki ne. Na san kalolin kayanki. Na ganki da anko ɗin wata kin sa na 20,000 ko 30,000 ko 50,000 whatsoever, ya kamata in bincike ki. Ba kawai zan zuba miki ido ba ne. Kuma ita ma babar tun daga nan kaga ba ai ba kawai ba sai iPhone 17 ko babu ko rana ɗaya da suke samu iPhone 17 ba fa.
To yanzu
Ba ranar
From the beginning ne, tun wannan abin da kake rainawan ne.
Kuma kaga
Tun daga wannan ɗin, dan wannan ɗin, dan wannan ɗin ne.
Saboda shine
Shine yanzu is
Kaga yanzu
Amma kuma tun daga ƙarami ake farawa, ba rashin sa ido tun daga farko.
Kina so a ce kin kai.
Eh, yawa.
Yanzu akwai magana da ake yaran da suke zaman kansu. Kina da uwa, kina da uba fa, amma kina zaune a gidan ke kaɗai.
Ke kaɗai.
Ke ce kike da mota da komai, iyayenki suna rayuwarsu daban. Wanda mun san a Musulunci ma fa mace ba a yadda ta yi tafiya ba ko ta je wani guri ba tare muharrami.
Ko sai da muharrami.
Kaga dai a taƙaice dai duk wani abun da suke fara cikin jami'a, ni abun da na ji kuma na gani da ido na shine baya ga wannan mu'amala da take tsakanin ɗalibai, ƙazantaccen mu'amala da take tsakanin malamai da ɗalibansu.
Ɗalibai.
Kamar yadda ya faɗa baya, shi fa wannan mu'amala za ka ce in baka ciki baka san yadda abin ke faruwa.
Ba ka sani ba.
Ƙungiya ƙungiya ce.
Ƙungiya ƙungiya ce.
Idan malamin yana da ra'ayi a kanki, akwai ɗaliban da yake magana, su ne kamar kawala da za su janyo masa hankalinta.
Kamar kawalansa Information.
Ka gane, za ga wani malam ba ma a department ɗin ke ba shi ma da alaka da abin da ke yi.
Kuma yanzu ma
Amma shi saboda ya san malaman department naki, kuma ya san wanda suke wannan harka a ciki, zai je ya same shi, to kai ya za
Ya sani.
Engineering
wancan fa.
Ka san zai fi mu sani saboda lecturer.
Kaga-
Okay, ah, to, Haka dole ilimin sa ya bambanta da namu.
Shi yasa yasa wanda suke
Ka gane?
Kasan shi ya ce in yanzu misali kai ɗalibi ne a jami'a, dole kai kana da iya limitation ɗinka. Yanzu kaga kamar ni lokacin da ni na yi jami'a na, ni babu ruwana da wani faculty ma da kwata iyaka na Faculty of Science.
Ka gani?
Engineering ko ina ga har na gama university ban je shi ya fi so biyu ba.
Ka gani? So
Dole abin da ba ta wajen ka bane, amma kuma kaga
haka yake tafiya.
Wa'anda suke tafiya a makaranta an san su.
Gaskiya, gaskiya sosai.
Ka gane, za ka ga sunansu yana tashi a kunnen mata sun sani.
Yana tashi,
Kamar
Duk department ma ka tambayi ɗalibai ka ce su waye iskan department, both from the student da malaman sun
Ɗalibai ka ce waye wa iskan department
Kuma
sani.
Sun sani.
Yanda ɗalibai mata ma suke nuna malamin irin suna tallata wasu kan, za ga yawanci irin wannan matan in za a shiga lecture ba za su shiga akan lokaci ba, sai sun bari an fara da irin kamar minti 5 Za su shigo irin final shigo nan wanda kaga in suka shigo malamin da ya shigo su musamman sai daga ka gane zai waiwai ganta, zai ga shigar da ta yi, ka gane, in ta juya zai ga tafi, zai ga bayan ta haka, ya ga banta kuma zai ga bayan ta.
Minti 5. Attention ya koma kansu,
Wato shi yasa
Sannan ta tashi kuma za ta zo na a gaba ne yanda za su riƙa samun close contact, yana kallon shi yana kallon ta, za ga ta wani jingina ta kwanta tana rubutu ƙasa ka tana nuna wasu kamar surar jikinta, kusan ta haka suke tallata kansu. Ka gane?
Kuma ma shi yasa muke magana akan iyaye. Yanzu iyayenmu, kaga ɗinkuna da ake a siyo leshi da tsada 200,000, 300,000, kaga an zo an masa wani yanke-yanke, alaji, yanda ka san an kwato shi daga
An bakin kura.
Yanzu to misali kaga da kai wannan magana, sai mu da muke zauna a arewacin Najeriya misali, za ga cewa a wannan jami'an mu muna da magana akan ilimin da muke a nan arewacin jami'in na cikin arewacin Najeriya, wanda kusan da haka ke faruwa a kudancin ma.
Ƙwarai kuwa.
Kuma zan iya cewa na can ma yafi na nan muni, saboda su dama al'adar mu da tasu ta sha bamban.
Al'adar mu ya sha bamban.
To kaga mu za mu akwai abin da muke kira a nan arewacin Najeriya, za ka ce muna da al'ada mai wata ta kusan zuwa daidai da tsari na addinin misali, kaga ne?
Tsari na addini, ƙwarai kuwa.
Sai kuma muna da ƙungiya da ake cewa ta dattawan arewa misali, wanda irin rawa suke taka misali wajen ganin cewar an tsaftace mu'amala irin wannan ta cikin tsakanin malamanmu da ɗalibanmu a cikin manyan makarantun gaba da sakandare misali?
Yanzu misali, mu a nan da muke zaune mu huɗu, waye ya yarda da ƙungiyar dattawan Arewa a matsayin wakiliyar Arewa?
To, ni dai zan ce Ni to ni dai a wajena idan ka tambaye Ni dai
Mu fara yi wa kanmu jarabawa mu da ke nan gurin kafin mu ji da Idan kai Malam Hassan ka yarda ko oga cewa wakilan Arewa ne.
Na'am.
Su wakilan Arewa ne. Idan kuma aka ce kai wakili ne a abu fa, duk abin da ya tashi, abin nan mai daɗi da mara daɗi, za a ganka a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Sannan hankalinka ba zai kwanta ba, matsala ta zo sai an sai ka tabbatar matsalar nan an warware ta.
An warware ta. Ƙwarai da gaske.
Ba kuma ta you have to play a neutral, irin neutral wannan role, ba ka expecting income.
Ma'ana dai Ba ka sare da wani abu, wani lada ko wannan.
Dole ne sai mun yadda cewa beside yau dai shekara 25 kenan
Ƙwarai.
Da aka kafa Arewa Consultative Forum.
wannan ƙungiyar
An kawo tana shekarar 2000.
Arewa.
Ƙwarai da gaske.
Dole ne sai mun yadda akwai dalilin da ya sa aka kafa wannan ƙungiya na farko kenan. A wancan lokaci wayanda suka kafa ta sun kafa ta da niyya ne na haɗin kai mutanen Arewa Na samun musu ina ne mafita ko mai ɗorewa.
gaba ɗaya.
To amma kamar maganar tambayar da kai yanzu, waye ne ma ya yadda akwai wani abu, lokaci ne ya kawo irin wannan tambayoyi, you understand? Saboda a kullum muna zaune muna ganin irin rarrabuwar kai da muke da shi, musulmanmu da kiristanmu, manyanmu da yaranmu, babu wani katabus da muke ganin ƙungiyar tuntuɓa na Arewa take yi domin mu 'yan arewacin Najeriya. Ba wai ba sa yi ba, suna yi, amma a level ɗinsu su suka san me suka yi, su suka san me suka samar, su suka san me suke samu.
Wato ba tsare ka ne ba.
To amma yana zuwa yana kawo gare mu ko kuma Okay, to.
Ba na so manta wannan point ɗin. Ba tsare ka ne ba. Idan ana maganar shugabancin ƙungiyar dattawan Arewa, wato ba wa'anda suke ƙorafi kullum a kansa, suke cewa 'yan siyasa sun rena su, ba sa ganin mutuncinsu. To ka kafa abu tun daga 2000 zuwa 2025, ya kamata a ce su ne ma suke producing leaders a wannan region nan.
Yawwa.
Idan akwai adalci da tarbiyya da kuma gudunmawa. Akwai lokacin da aka yi Red Card Movement, ina ga a South South ne. Red Card Movement, idan ka zo kana siyasa, in suka ɗaga ma wannan red card ɗin, wallahi sai ka dawo daga kujerarka.
Sosai.
Saboda they are very very powerful. Har lokacin da ta kai ta kawo, za ka yi takara sai ka zo musu da blueprint, sun yi endorsing ɗinka.
Ma'ana sai ka zo da
Tukunna za a baka ma duk jam'iyyar da ka fi suka fito suka ce ai wane ɗan takara kaza na guri kaza ba mutumin arziki ba ne, ka a zaɓe shi, jam'iyyar sai dai ta canja wani ko kuma ta barsa ta yi asarar wannan kujera.
Ka zo da manufofin.
To ƙungiyar mu ta dattawan Arewa, in an ce Arewa ba magana ake ta musuluncin addinin musulunci, kana magana akan duk wani wanda yake rayuwa a wannan gurin, ko zuwa ya daga wani guri ya zo ya zauna a wannan gurin, sunansa ɗan Arewa.
Musulunci. ana magana arewa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan ƙungiyar da muke magana an samu jagoranci tun daga 2000 ta taho har zuwa yanzu, tun a lokacin da ma take da iko, in ta yi magana 'yan siyasa suna saurara. To amma an zo yanayi ne wanda ni da kai mun haɗu a wani hotel a Hilton, ko mun tafi America an yi taro, na baka $50,000, ko na ɗauki nauyin trip ɗinka na rashin lafiya, ko na ɗauki nauyin karatun ɗanka na Akwai abin da yau in na yi ba daidai ba, wallahi duk ƙwarewarka ba za ka zo da san gaskiya ka tsaya ka kalle ni ka ce na yi ba daidai.
Ƙwarai da gaske, saboda abin da naka baya.
Yau a Najeriya, arewacin Najeriya, mun san insurgencies ɗin da suke faruwa, banda kwana-kwanan da aka samu sauƙi, Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, sai da aka zo rayukan mutane sun zama kamar dabbobi, ana kashe rai, ana abin da ya ga dama. Amma 'yan majalisunmu ba wanda yau za ka zo ka zaunar da shi. Kawai mutane sun yi tunanin ɗan majalisa aikinsa ya raba babur, ya zo ya
Ƙwarai da gaske.
Ko ya raba muku shinkafa.
Shinkafa. Su waɗannan dattawan arewan da muke magana, ba ka fara ma jin amansu sai lokacin siyasa ya taho.
Ƙwarai kuwa.
Su fara cewa wane ai ba mutumin arziki ba ne, ko kuma wane ya yi kaza, ko wane ya yi kaza. Mu abin da muke tsammani daga ƙungiyar da za ta jagoranci region kamar arewa shine ta zo da blueprint na yanda rayuwa mutanen arewa za ta kasance nan da shekara 50.
Manufofi kenan.
Sannan duk wani wanda ya zo zai jagoranci ko mulki ko wani abu a arewacin Najeriya, sai ya zo da norms da values ɗin da suke da alaƙa da wannan blueprint. Idan mutum ya zo da abin da ba wannan ba, to haƙƙinsu ne su fito su gaya wa mutane su enlighten ɗinsu.
Amma idan aka ce an yi haka, baka ganin, ba kwa tunanin cewa at the end of the day za mu zo mu zama kaman
Regionalist.
IPOB da suke ta ƙoƙarin cewa Najeriya ya faru ne ya ƙare a wannan region ɗin nasu?
Ta rabu.
Mu ma za mu fara tunanin cewa ai mu arewacin Najeriya ne. Duk abin da za ka yi a matsayinka na ɗan siyasa, ba Najeriya kake kallo ba, ita arewacin Najeriya kawai kake.
To ai ba haka ba ne, in dai da wannan reason din ne ma bai kamata a yi ƙungiyar ba to.
To ai yawa Dattawan Najeriya.
Sai a ce ƙungiyar dattawan Najeriya. Ai ba wai su ɗauki interest ɗin Najeriya ba a a wannan arewa ba.
gaba ɗaya
A'a, muna maganar developmental sector, ɓangaren ci gaba.
Ci gaba.
Duk wani abu da zaka zo, ba wai a ce wai ai an raba kaza a can, mu ma sai an ba mu. No, muna magana akan cewa menene ci gaba. Yau rashin tsaro a arewacin Najeriya yayi ƙarfin da mutum zai yi tafiya za a ɗauke shi, za a sace ka, za a ma kisan wulakanci. Muna tsammanin cewa a zo da blueprint cewa duk wanda zai zama shugaban ƙasar Najeriya, an yi shekara 4 bai samar da sauki a wannan yankin ba, to mu ba mu da ƙuri'a da za mu
Amma ba ka ganin cewar a sakamakon rawar da suke taka ne har ya kasance duk gwamnatin da ta mulki ƙasar nan, za ga cewa yawancin yan arewa su ake ba irin manyan manyan makamai? Ka san
A ina ake ba?
To,
Misali yanzu, misali duba gwamnatin ta shuɗe ta marigayi Muhammadu Buhari, za ga yawancin dukkan manyan manyan mukamai na gwamnatin tarayya za ga yana hannun arewa, misali kamar shugaban DSS, custom da sauransu. Kaga duk wanda zai iya kasance kamar a rawar da suke taka ne kuma ka san su ba
To yanzu misali bari tambaye ka. Bari tambaye
To ni gaskiya
yan siyasa ba ne.
ka na ɗan jarida, a matsayin ka na ɗan jarida fa, misali wanda ka san harkar jarida, sai aka zo aka ce za ka ringa kula da harkar noma, da Allah da Annabi, ta ina za ka fara?
Na'am. Misali zan zo
Aka ce an baka shugaban manoma na Najeriya, ta ina za ka fara? Kai baka taɓa noma ba.
Kaga an ɗauki fil ɗin da ba naka ba.
Duk rayuwarka abin da ka sani harkar lecturing da harkar abin da ya shafi
Na fahimta.
Abin da ya shafi jarida.
labarai.
Neman labarai. Sai aka zo aka ɗauke ka aka ce kai zaka kula da rayuwar dabbobi, kiwon dabbobi, da harkar noma.
noma ko kiwon lafiya.
Ta ina zaka fara? Kana buƙatar wasu sheet of people wanda za su dinga baka shawara.
Gaskiya ne. Shawarwari, haka ne.
Su kuma wayannan mutanen da zaka kawo cabals ne da working on their own interest. In ma kana da zuciyar yin kenan.
Haka ne.
Kan lissafa ka gani, muna da ministan tsaro guda biyu. Ɗaya tsohon gwamnan jihar Zamfara ne, ɗaya kuma wanda muke magana tsohon gwamnan jihar Jigawa ne.
Haka ne.
Shi manomi ne kuma ɗan kasuwa ne, wannan shi kuma ɗan siyasa ne.
To ba ga ba ka tunanin an ba su ne saboda su ma yankin nasu suna fama da matsalar tsaro ne? Kaga kenan kamar yadda Bahaushe yake cewa inda mai ɗaki shi sai da ke masa yoyo.
Ina ganin
A'a.
Ka fahimta?
Wato
Tunda su ma wannan rashin tsaro ya shafe
Share gidanka, in ka iya share gidanka yayi kyau, shine ake sharan zaka fito waje ka gyara.
Ba ma haka ba, ba ma haka ba. Kana ganin a matsayin mu na 'yan
Jihar Zamfara ta fi koma insecurity a
Haka ne.
arewacin Najeriya ko a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya, dole ne sai mun fara kallon mukamomin da ake bamu beyond siyasa. Ko da shike federal character system
Ma'ana Na ina jin ka.
karya. Yawa, ba na me kenan.
Federal Character Commission kake nufi?
Federal Character Commission.
Na fahimta, okay.
Ya karya wayannan abin da Ka'idojin da ƙungiyar dattawan arewa ta yi aiki a kai, saboda kowane state ana ganin cewa ya kamata ya cika gashin kanshi, a nemi menene na state din.
Ƙa'idoji?
Instead a ce an ce arewacin Najeriya, a matsayin ku na arewacin Najeriya, ga abin da ake so a baku, mu kuma ga cewa ake ya mana daidai, a kai kaza zuwa kaza, a kai kaza zuwa kaza, a kai kaza zuwa kaza. Ina ganin rashin wannan ya ƙara ta'azzara damuwar shugabanci a arewacin Najeriya.
Mu tafi advanced system na international economy da politics.
Na'am, tattalin arziki kenan.
Idan mutum ya zo ya ce Zai yi minista a gari kamar da ya zama garin ci gaba. Misali, za a ce ka kawo CV ɗinka ne. Me kai? Siyasa ba harkar kiɗa ba ce da hayaniya da iya zagi da cin mutunci.
Da iya zagi da cin
Haka yake.
Ana son a ga ƙwarewarka. Menene ƙwarewarka a ɓangaren harkar lafiya? A'a, tsohon likita ne kai, ko kuma ka jagoranci abubuwa da yawa wanda suka kawo ci gaba a harkar lafiya. To kai ɗan siyasa ne, sai a ɗauki hukumar lafiya a baka. A'a, wannan tsohon lecturer ne, ya fara aiki tun ƙaramin ma'aikaci, ya fara maybe ma tun daga primary school, ya zo ya shiga jami'a, ya zo wannan tukunna aka zo har ya zama ministan harkar lafiya, ilimi a ƙasa kamar Najeriya. Ba wai kuma kasancewarsa kawai dan saboda yana wannan system ɗin ba da experience. A'a, what has he done? Me yayi lokacin yana wannan rayuwar? Wani irin outcome ya bayar? Wani irin development ya kawo a wannan harkar da yake so ya zo ya mulki ƙasa gaba ɗaya? A'a, sai ya zama kamar wani harkar ramawa ce. A'a, wane ya bani kuɗi ina campaign, ya kashe mun kuɗi, ya bani motoci, ko yana gwamna a jihar sa ya ringa cire rabin grant ɗin jihar sa yana bani, ana yin harkokin campaign. Har aka zo aka ci zaɓe, ya gama tenure sa, bai ci sanata ba, sai in ɗauko shi sai in bashi minista. A nan zai mayar da abin da ya samu, ya tara wanda zai tara, sannan kuma ya ajiye mun wanda zai bani gudunmawa in an zo zaɓe daga ɓangaren sa. In ka kula, ana yin wani abu ne kamar based on compensation. Wane ya bani gudunmawa, zan yi compensating ɗin shi. To ta yaya za a samu ci gaba?
Amma yanzu ni kaga idan muka dawo kan batunmu na ɗan baya kaɗan akan abin da ya shafi ƙungiyar dattawan Arewa. Kusan rawan da suke takawa akan shugabancin da suke yi, in an ce dattawan Arewa zai zamto cewa suna mulkan kowa da kowa ne a Arewa, tun daga kan abin da ya shafi komin girman ka a Arewa har zuwa wanda za a haifa yau. To ni ina ganin kamar rawan da suke takawa gaskiya akwai gyararraki.
Yawwa.
Ba gyara ba.
Saboda yanzu
Tunda yanzu ni yanzu idan ka tambaye ni ka ce min menene amfanin su, kamar yadda ka faɗa ɗazu, ni ban san amfanin su ba.
Yanzu misali akwai mutanen kirki a cikinsu.
Akwai mutanen
Wayanda ni nan da nake magana da kai, ina zama da wasu daga cikinsu, zan yi hira, wasu za su bani labarurruka da wasu abu.
Sosai
Akwai waɗanda ana towa da wani tsari ne wanda zai fi ƙarfin su, ko su ga su abun ba za su iya yi ba, sai su bar waɗanda suke da dirty hands ɗin a cikinsu su je su yi. Wani zai ce ai ni ya za a yi da mutunci na da daraja ta in zo ina sa'in sa da wani tsohon gwamna wanda lokacin da maybe ni ne gwamna ko kuma na yi riƙe wata kujerar gwamnati ma ko a haifarsa ba a yi ba.
Ko a haifarsa ba a yi ba.
Na zo kuma na ba da gudunmawa a ƙasa, yau a ji ni ana zagi na ko 'yan baka. Wani zai ce kawai gwara in yi shiru.
To ai ni ka ga a wajena.
Yanzu ka gaya min duk arewacin Najeriya misali akwai wanda za a iya kafe wa yaran nan na 'yan media, 'yan Gen Z ɗin nan, za a kafe hotonsu ba su iya zagin sa ba?
To ai wannan dama dole ka.
Daga yanayin gudanarwa ne.
Yawwa.
Da mu duba na misali Sarkin Kano.
Wannan tunanin ko bari ka ji, Ka gane? Ai da a ce ƙungiyar dattawan Arewa sun tsaya a nazari da bayar da shawarwari ga 'yan siyasa da kuma waɗanda suke da faɗa a jihar arewacin Najeriya, da mutuncinsu ya fi haka.
Kwarai kuwa.
Amma tsunduma da suka yi cikin harka ta siyasa, sai ya zamana cewa ya karya mutuncinsu a gaban al'umma, ya karya mutuncinsu a kuma gurin su 'yan siyasa.
Kwarai. 'Yan siyasa.
Na baka wani misali, na ce kai ne za ka yi trip, medical trip, ba fa kuɗin ka rasa ba, amma za ka sanar da shugaban ƙasa baka da lafiya, za ka je Cairo, ko wani tsohon minista ko wani minista ko wani gwamna, shi zai sponsoring trip ɗinka da na iyalinka, ka je ka dawo. Wannan gwamnan ta yaya za a iya zo ya ba daidai ba a ji ka kai har da kai a gaba kana gyara babbar riga, a ce ana ai bai kyauta ba?
A to ai.
Ai ba su yi ba. Yanzu kamar maganar da nake gaya ma, lokacin su marigayi Sarki Ado Bayero da su Galadiman Kano da dattawa irin su, akwai 'yan siyasan ma irin su Maitama Sule.
Marigayi.
Duk gasu nan, ba za ka taɓa ji an zo an ce wai yau wani ya zo, banda gargarar siyasa da ta fara zuwa gab da lokacin da za su mutu da aka samu sabuwar tarbiyya ta rashin mutunci. Za ga ba a iya zagin su, ba a iya cin mutuncin su.
Ƙwarai da gaske.
Kai kana kallon su ma kamar wasu jagorori ne wanda ba za a iya faɗa musu ba ko a ci mutuncin su. Saboda kowaye ubanka a Najeriya, in ba su taimake sa ba, sun taimaki wani makusancinsa. Amma a yanzu za ka gani, na rantse maka, a kaf yanzu Najeriya ba wani mutum da za a zo a kafe shi a media ba a zage shi ba, a ce wai an rasa wanda za su zage shi, babu shi.
To su waɗannan bayin Allah da ka lissafa su ne suka raini shugabannin dattawan Arewa ne yanzu har ta kai ma'ana su suke shugabancin ta ba?
To misali in suna raye, kai kana ganin yanzu akwai abubuwan da za a yi su ne a ci gaba da yi a wannan?
Ba yanzu misali marigayi Maitama, Ka san gwagwarmayan da yawa Arewa tun lokacin da aka bata 'yancin kai. Yau duk rashin kunyanka, duk jin tsagerancinka, ko shedan ya maka fitsari a kai, yau idan ka zo ya faɗi magana ta gaskiya, kai ka zo kai blackmailing ɗin shi a social media, matasa ne za su zo su rama masa.
Wannan gaskiya.
Saboda su da manyan Arewa suna tsaye akan kafansu, ina gaya maka da abin da yake faruwa da mu a Arewa ba zai faru da mu a Arewa ba. Akwai wani abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, kamar misali a nan garin Kano. Kuma wannan abun ma yana tafiya ne tare da tasirin rashin shugabancin wa'innan ƙungiya na mai dattawan Arewa. Idan da dattawan Arewa tabbas da gaske dattawan Arewa ne, wallahi ba za a yi sarakuna biyu a Kano ba. Babu yadda za a ce gari ɗaya sarakuna guda biyu. In kowa ya yarda a Arewa shi ɗin wa'innan su ne shugabanni, za su ce a yi, a yi, a bari, a bari, ba za a yi sarki biyu ba.
To kaga muna son wannan dattawan Arewa, ba muna so ta rushe ba ne.
Babu so ta rushe.
Muna
Muna so ta yi gyara. Ta yi gyara.
Ta dawo kan hanya, mu ma za mu samu sukunin gina, Abin nan ɗinmu.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Gina Arewa.
Matasan
Sannan kuma secondly, kaga bara na dan ƙara wani ɗan haske akan abin su dattawan Arewa da abin da yake shafan mummunan Arewa.
matasan
Yanzu kaga misali, idan ka je ka kawo kaya daga ƙasan waje, ya biyo jirgin ruwa aka sauke maka a Lagos. Maimakon da in ka je Port Authority za ka yi clearing container ka a Port Authority na Lagos, in dai a wurin za ka yi, bai fi ka ɗauki tsawon sati zuwa sati 2 ba.
A port.
Amma in za ka zo da shi Kano misali ka yi clearing ɗin shi, za ka ɗauka ya kai wata 2 ko fin haka. To me yasa?
Me ya haifar menene ya haifar da haka?
Saboda rashin bamu da shugabanci. Yanzu idan da muna da manyan mu na Arewa suka ce ba su yadda ba duk kayan da yanzu kaga kamar misali Kano, kullum ina faɗa Kano ita ce zuciyar Arewa. Idan da aka ce mun yadda, to tunda an kukkulle bodoji za mu shigo da kayan mu ta Lagos, amma muna so duk wani clearing da za a yi a zo a yi clearing a Kano, saboda mu ma mu samu kuɗin shiga. Kaga bai fito mun zama abin da ake cewa mun san bayan littafi ba.
Na fahimta.
Za mu samu kuɗin shiga, za a samu ma'aikata, za a samu ƙarin abubuwa. To kaga mun gudu mu wannan walakancin.
Abin da nake son fahimta shine, a Lagos ka ce ba zai wuce sati 1 kai Yawwa, amma kuma a nan Kano zai ɗauki lokaci.
Ba zai wuce kai clearing kayan ka ba. Amma kuma an zo da kai Kano an yi ta ma kono kono, a ce ma an canja controller a custom, an ce ma an canja waye, sai ga kawai gwara ka biya Lagos.
So ma'ana su dattawan su na can ne sa abin
Dattawan sun ya mana komai Arewa ake kaiwa.
Maybe yana ganin cewa rashin tsari.
Tsari ne da bamu da shi.
Ɗora shi
Idan da muna da tsari, idan da muna da tsari, ai ba zai yiwu a ce Kano kamar ita ce zuciyan Kano ba. Kaga yanzu idan aka ce yanzu ko a Kano kawai misali aka ce duk yan Arewa in sun kawo kansu za su yi clearing a Kano ne.
Yanzu misali wani
Kaga mun samu riba biyu.
Kuɗin shiga.
Kuɗin shiga, sannan kuma abun mu ya riga da ya dawo na Arewa.
Ga samar da aiki ga matasa.
Sannan kuma Ga samar da aiki ga matasa.
Amma misali Issue ɗin dry port da aka ce za a yi da ruwa da aka ce za a kawo Arewa, wanda zai dinga ɗauko kaya, in aka ɗauko su directly kamar yadda ake saukewa a Lagos a dinga saukewa a Kano.
A nan
To misali, ka bibiyi me ya faru, misali me yasa ba a yi wannan project ɗin?
To abin da ya hana ɗin rashin manyan mu na Arewan, wannan shugabannin Arewan idan da suna tsaye akan kafansu.
Tsaye a ina misali?
Tsaye ai na ce maka tsaye a kafa ba kamar yanzu yadda dan tashi a kafa na in yi digirgir na tsaya, a'a, in tsaya akan gaskiya.
Ma'ana su bibiyi al'amarin kenan.
Yawwa, a tsaya akan gaskiya. Yanzu kaga misali in ka ɗauki mulkin Buhari a baya, idan aka zo aka yi budget, duk abin da aka yi budget a kudancin Najeriya sai an yi musu. Yanzu wani abin da zai baka haushi, wannan titi wanda ta ɗauka daga Abuja zuwa Kano, so uku ana biyan kuɗin titin.
Haka ne.
Kuma wallahi yanzu baka yi suka yi tafiyan kilomita 60 ba, baka samu wurin da ba shi da kyau ba. So uku ana biyan kuɗin titin.
Titin Abuja?
Titin Abuja da Kaduna.
Abuja Kano.
Honorable, na so mu gane wani abu ɗaya. Shin a wace gaba ce ita wannan ƙungiya tasirinta ya rushe?
Eto mutane da suka fara kallon su cewa ba bukatunsu suke karewa, bukatun kansu ne.
Suka fara kallon su?
Mutane suke ba fa mutane ba ne, ai ba zai yi ba. Misali honorable, a nan wajen ni ina da korafi. Yanzu babu yadda za a yi a zo a ce kai kake shugabantar mu a nan wurin, mu uku, ka tsaya tsayin gaskiya, kana mana ƙoƙarin yaƙin a mana adalci, dukan mu uku mu samu adalci, ya zamto dukan mu ukun nan mu ga rashin adalcin ka, wala ba zai yiwu ba.
A su ma har yanzu akwai wanda suka yarda da su.
Ba Wa'inda suka yarda da su yanzu abin da nake A'a,
Shi yasa a nan gurin na tambaya. Shi yasa a nan na tambaya na ce.
Ai, kaga
Bature ya ce ba majority carry the vote.
Ka ce akwai, ba na so in kama suna, wayanda suka yi taka rawa lokacin campaign din marigayi
Janar Muhammadu Buhari.
Sun yi siyasa. Kasancewa ita wannan ƙungiya ta tsinduma ta yi siyasa, kuma siyasan nan party party ake yi. Idan kai siyasa a wannan fatin, waɗan arewan da yake wancan fatin ya zai kalle ka?
Ba zai kalle ka da mutunci ba.
Kaga daraja ta wannan ƙungiya ta zube.
Ba zai kalle ka da mutunci ba.
Ma'ana kenan su bai kamata su nuna ra'ayinsu na siyasa ba kenan.
Ko za su nuna ra'ayi.
Za su nuna. To ai, Amma da yake muna kiransu dattawa.
Dattawa.
Ƙungiyar dattawa an kira, an ɗauko su ne daga guri daban-daban.
Yanzu barin dawo da mu lokacin da Sayyidina Abubakar zai yi wafati, da aka zo aka ce ya kawo halifan da zai gaje shi, ya ce Umar ne zai gaje shi. Me ya faɗa? Cewa yana kyautata wa Umar zaton cewa mutumin kirki ne, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai jajircewa. Ya gama faɗar siffofinsa na gari, ya ce idan ya yi abu akasin haka, wannan tsakaninsa da Ubangijinsa.
Da Ubangijinsa.
Wannan shine shaidar da ake so ka ba wa shugaba in za ka sa halime ko za ka sa su zaɓe shi. Ka san mutum tsohon ɓarawo ne, ga cases ɗinsa a EFCC ta ko'ina, a kan ka zo kana endorsing ɗinsa. Ai kaga babu inda mutum zai kalle ka, kowa ya san gaskiya.
Kowa ya san, yawa.
A Najeriya fa, a Najeriya fa, a Najeriya fa muke da shugaban ƙasa kaza, muke da senate president kaza, muke da kaza kaza, cases wanda kowa ya sani, amma kuma za ka ga cewa ba mu da wani wanda zai zo ya faɗa in ka ce a zaɓi mutum saboda me?
To magana nan kenan, ka dawo kan zance na.
To amma misali
In ka ce ka a zaɓi mutum saboda me?
Akan irin wannan magana, tsaya tukuna, wannan maganar da ka ce ka san halin mutum mara kyau ne, sai kuma ka ba shi jama'a shawarar cewa su zaɓe shi ya zama ko representative ko gwamna ko wani.
Wakili ba.
To a yau mun waye gari cewa a hukumar DSS ta sallami mutane 115. Ta kuma bayyana cewa duk wani wanda ɗan ƙasar Najeriya ne ko a ƙasar Najeriya ne ya yi mu'amala da su, ya mu'amala da su ne akan gashin kansa. In suka cuce su ba da yawunsa ba.
Ba da su ba da yawansu
In suka cuce shi, wannan ya riga kai ma ya ce zai nemi kai ƙara ko wani abin nan. Shin ba kuma yi mana bayani, ingantaccen bayanin menene dalilin da isa aka kore su ba? Menene suka yi?
Sun ce a yadda na ji rahoton su, sun ce saboda yanayin cin hanci da rashawa da aka kama su da kuma karɓar kuɗaɗen mutane akan wasu personal abubuwa, shi yasa aka kore su daga aiki.
Aka kore su. Eh, to sai a mana bayani, ka san.
To amma kuma har yanzu ai ba a ji wasu daga cikinsu sun fito misali sun musanta maganar da aka faɗa ba.
Ko yaya, gaskiya ni dai da na ga abin gaskiya ni ko da sun yi laifi misali, ni abin bai min daɗi ba. Dalilin da yasa abin da bai min daɗi ba, ina ga kamar yanzu misali a ce wanda muke cikin nan ɗakin muna amfani da ɗaki guda, kuma kowanne a cikin mu yana da makulli, kowanne a cikin mu yana da access da wannan ɗakin, ya san komai da komai na information ɗin wannan ɗakin.
Gaskiya ne.
Rana ɗaya sai mu cire mutum ɗaya daga ciki, kuma yana da information da makulli da komai. Dala mun yi ma wannan ɗaki Adalci?
Adalci. Kaga mun daba kan mu ƙara kenan.
Kaga na farko Kaga na farko kaga na farko fa kaga na farko fa duk wani abin da muke ƙoƙarin ɓoyewa a cikin ɗakin nan wanda mu kaɗai muka sani zai fita.
Har mutum 115. Yanzu ya kake ganin mutum 115 ɗin su haɗa
Ƙwarai da gaske.
Zai zamto kuma a still a cikin mu nan ma mu ma ba mu da Ba mu da sirri.
Sirri. Da aka ce da ɗan gida ake
Saboda da ɗan gida ake cin gida. Kamar yanzu abin kamar banki ne. Har yau ni ban yadda haka so zai shiga intanet ya je ya shiga bankin ka ya kwashe ma kuɗi babu masaniyan banki ba, ban yadda ba. Saboda babu yadda za a ka samu access da waje baka san wurin ba. A waje na, a gani na ni Yawa, to a tunani na yawa to
Ka san su ma banki an musu shaida da mugun sallama. Wani shi ma ya
A su ka gara waɗancan su ma'aikatan su dama.
shine To kaga a waje na ni a waje na ni a yanda muke fama da tsaro, matsala irin ta tsaro da yanayin abubuwan da yake faruwa da mu musamman a arewacin Najeriya, bai kamata a ce ana koran ma'aikatan da suka shafi tsaro ba.
Kuma ma mafi masu sirri mata.
To ba
Masu sirri.
Masu riƙe da sirrin ƙasa, ƙwarai da gaske.
Ka gane, ni ba ma wai koran al'umma haka ba, Muslim.
Masu sirri.
Wato ba wai ba za a iya kora ba. Za a kora. But amma ai mu 'yan Najeriya da kuɗaɗenmu ake training ɗin wayannan mutanen.
Wannan gaskiya ne.
Tax ɗinmu ne ake ɗauka a biya su a yi training ɗinsu, suna mana aiki. Ba suna ma shugaban ƙasa ba ne aiki ko suna ma shugaban hukumar DSS aiki.
Shugaban hukumar DSS aiki.
Suna ma 'yan Najeriya ne aiki. To ya kamata a ce Idan aka kama irin waɗannan mutane, shugaban DSS ya zauna yi ma al'umma bayani mai ƙarfi.
Mai ƙarfi.
Cewa okay, a cikin mutanenmu da suke muku aiki, mun kama wane da wane da wane da wane a lokaci kaza, mun kama wane da wane da wane a lokaci kaza. Kar a zo a yi ma mutane jam'i a ce masa ai an kama masu mutanen da ba su da abin nan, ba su da abin nan, sun tafi, ga hotunan su nan mun
To yanzu kaga ai kaga a wannan bayanin
An yi kore su ne saboda a tsaftace harkar.
To a tsaftace har
Tsaftace harka, to ai tsaftace harka ne ai yanzu babu yadda za a yi.
Ana ta kudindine magana na
Wato akwai abin da nake so
Ka san waɗansu suna maganan cewa waɗannan mutanen da aka kora, akwai waɗansunsu da ake ganin cewa suna da alaƙa da maganan kuɗin da aka yi, aka so a yi Satin baya a Najeriya.
an kama su da laifin cin hanci da rashawa. Satin baya kenan.
Wannan magana ta fito.
To ka gani.
Da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Eh, gaskiya kaga aka ce Bahaushe ce ruwa baya tsami ba.
Ruwa baya tsami ba.
Kaga
Amma ni abin da nake so kullum hukumar Najeriya fa ta gane yanzu, wallahi Najeriya da ba irin Najeriya yanzu ba.
A sosai mako. Sosai.
Saboda abu yakan iya faruwa ma a cikin gwamnati, ɗan jarida bai zo ya yi posting abin da yake faruwa ba, individual person ya yi samu ya yi posting wannan magana, ya yi circulating world within a hour. Kullum ana ɗaukan Najeriya a matsaurinta Najeriya na baya ne wanda da muke da duhun kai. Wallahi yanzu akwai duhun kan da da yake Najeriya, yanzu an yaye mana shi. Kaga wannan social media, wallahi ya kamata shugabannin Najeriya da shugabannin hukumomin Najeriya dukansu su sani cewa fa yanzu tar talakan Najeriya ke kallon su.
Sosai sosai mako. Wannan haka yake tabbas. Ka san yanzu kusan kowa ya zama ɗan jarida ne yanzu haka saboda
Duk abin da za a yi, kamar yadda ba Allah ya cewa a yi dinga yin bayani, bayani ɗin nan yana da amfani.
Shine magana da nake, dan ƙasa yana da haƙƙi ya san halin da ƙasa take ciki.
Yana da haƙƙi, yana da haƙƙi. Ko baka yi yanzu fa an kai stage inda ina, I'm so sorry to say, ko ba dan Allah ba.
Kwarai da gaske.
A dinga bayani.
Ka san ma problem din shine, idan kuka ce mana akan issue ne na cin hanci da rashawa kuka sallame su, to da kuka sallame su, kun sallame su haka kawai sun ci hanci da rashawa? A dokar Najeriya, idan ka ci hanci da rashawa aka kama ka, ya kamata a kai ka kotu ne a yi case ɗinka, sannan kuma a hukunta ka ko kuma a kore ka kawai da gurin aiki.
Yawwa.
Ka ci banza.
To ai shine ai abin da na to abin da ya sa din.
Tsarin dokar ƙasa, in za a kori ma'aikaci da ya wuce, ina ga ko level 8 ne, sai an kafa panel na kwamiti wanda za su zo su yi investigating
abin da ya faru.
Wanda su za su tattara report su ba wa shugabanci, su kuma shugabanci su yi alƙalancin cewa shin wayannan mutanen sun cancanci a kore su ko kar a kore su. To kuma da aka kama case ɗin nasu, ba a zo an mana bayanin cewa an kama su ba, an kafa kwamiti, ko kuma duk da ana kirarin hukumar sirri ce, to ai korarsu da aka yi, aka saka hotunansu da sauransu, wani if he is corrupted a cikin wannan system din zai fara tunanin ya zai shi kuma amfani da su.
Wannan sosai ma kuwa.
Da maybe ba shi da information din DSS.
Wannan DSS ne, eh.
Zai gane cewa nan duk korarru ne yanzu da are frustrated, ba su da abin yi.
Da haka zai ɗauko su a zo a ci amanan tsaron ƙasa.
Ni ma abin da nake duba kenan a halin da ƙasa take ciki na rashin tsaro.
A zo a ci amanar ƙasa.
Kaga satin da suka wuce baya an yi magana akan yunkurin juyin mulki.
Juyin mulki.
Ita hukumar tsaro ta ƙasa ta ɓoye maganar. A ba haka ba ne, a su waɗannan soja an kama su suna yin atisaye ba bisa ƙa'ida ba, an kama su ne saboda a ja musu kunne da sauransu.
Eh, an yi kaza,
Sai kuma ga abubuwa suna ta biyo baya wanda suke da alaka da wancan abin na da aka yi zargi, ka gane? Kwatsam ko sai gashi aka ce waɗannan shugaban ne wannan hukumar kula da DSS ta ƙasa, ma'ana mai ta leƙen asiri, ta kori ma'aikata mutum 115. Kaga kamar yadda ya faɗa baya shine wannan mutanen an ɗauke su aiki a matsayin permanent and pensionable, an kashe kuɗin ƙasa ta hanyar haraji da ko duk da kuɗin da ƙasa ta samu wajen ba su training, an koya musu harbi, an koya musu bincike da sauransu. Kwatsam kuma haka za ka kore su. Kaga za ka kore su, ma'ana za su dawo cikin al'umma ne da zama, sun san sirrin ƙasa, sun san bayanai masu tsada wanda ƙasa ba ta son a zauna. Kaga mutum ya dawo zai zama frustrated ma, zai tsinci kanshi a cikin wani yanayi na matsanancin hali, kuma yana da wannan bayanan, baka tunanin cewa zai iya amfani da wannan ilimin nashi wajen ƙara ta'azzara rashin tsaro a ƙasa? Ka fahimta?
Yawwa, to ai shine.
To sai nake ganin kamar ana ranwa da katantanwa a cikin wannan al'amarin.
An sallami ko kuma ban san, ina ganin kamar ya resigning, ministan Najeriya wani wanda aka zo aka samu cewa takardun makaranta da ya ce yana da shi na bogi ne. Wato idan DSS za su ce a cikinsu sun samu bara gurbi, aikin DSS ne idan aka ce wani kaza an yi mishi albashir ɗin cewa zai zama ministan Najeriya, su yi bincike na kwakwaf A kansa.
a kansa. Kwarai da gaske.
Kafin ya zo majalisa, saboda majalisa za ta yi amfani da wannan binciken da ta yi ne ta tantance shi.
To kuma har a zo majalisa a tantance ka, a ce maka eh, kai ɗin nan kai ba ka da damuwa, ka je. Sai daga baya ɗan jarida ya je ya gane cewa kai ɗin nan takardunka na bogi ne. To DSS ya aka yi suka bar wannan ya shige, ake ta cin hanci da rashawa cikin gwamnati har wannan ya shige, har suka gane cewa cikinsu akwai mutane 115 da suke da problem ɗin cin hanci da rashawa?
To ka gani, ai shi ne ai kamar magana da na faɗa a baya. Dole ne fa sai sun dawo da wannan abin da suke gudu na ƙin yin bayani.
Sosai ma kuwa.
Wani yana zaune ne a ɗaki, shi ba abin da ya ƙore, kamar yana jira kamar bincike.
Kuma ka san ka san dai mutum
Ƙwarai da gaske.
Kuma yana neman mutanen da aka yi frustrating ɗinsu
Yana da
Sosai.
kamar irin wa'innan.
Sosai ma kuwa.
Ina ga akwai doka da ta baka dama ka rubuta kowace hukuma a Najeriya damar kana neman bayani akan abin da
Bayani akan
Ƙwarai da gaske. Ɗan ƙasa na da wannan
Kuma an ba da lokutan da idan bata dawo maka da wani za
bayani ba.
Bayani ba, za ka iya kai
ka iya kai ƙara
Yanzu ana frustrating ɗin wannan right ɗin, saboda na ji labarin wani lawyer da ya rubuta wa INEC ne nake gani, yana neman wani information, ta sa masa wani kuɗin da zai je biya a Remita.
ƙara kotu.
Wannan kuɗin ya fi ƙarfin budget ɗin da aka yi wa INEC ma lokacin da suka abin ɗin zaɓe. To ina za ka iya biyan wannan kuɗin da
Takardun da gwal za a buga su kenan.
A to su shi abin da suka ce biya din yana cikin dokar ƙasa cewa sai ya biya wani abu?
Ya kamata a ce akwai wani ɗan kuɗin da zaka biya, saboda ai special aiki ne a ciro maka wannan abin ɗin, wannan information da yake na maybe wani za su zauna su tattara su abin nan. Ko da shike kai a matsayinka na ɗan Najeriya, ya kamata a maka wannan aiki kyauta ne. You understand?
Ni ma abin da na sani kenan.
Wato ma dai an kiɗima mutane ne da yunwa yanzu.
samu wannan information Wallahi. An weaponize ɗin yunwa gaskiya.
Duk ma mutane ba sa iya zama su yi tunani akan wata matsala.
Akan yawa.
Yanzu wanda irin wannan shirye-shiryen da ake yi, wani mutum zai ji ma wani abu a nan zai gane, au, wai ashe ma akwai kaza, akwai kaza.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yanzu an gigita mutane da yunwa, ita kuma yunwa ba ta barin ka ko ibada yadda ya kamata.
kai tunani, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Shi yasa gwamnati ma dai take riƙa abin nan.
Gaskiya.
Jiya za a ce maka yau gwamnati, 'yan ƙasa suna nan suna ta yawo daga banki zuwa banki, da gidan mai anguwa zuwa gidan ɗan uwan mai anguwa ko matan mai anguwa, saboda a samu yanayin da za a sa sunan su ko wani abu nan, saboda gwamnati ta tashi kowane rana ta ce tana so ta yaƙi da almajiranci, ba ta son mutane su dinga yawo a gari abin nan. To amma kuma gwamnati tana mai da almajirai, tana ga mai da al'umma ta almajirai a kulli yaumin. Idan zaka ba wa mutum taimako, sai ka ce mutum ya zo maka da blueprint ɗin abin da yake so yi. Idan ka bashi 100,000, ka bashi 100,000 nan, ka san cewa okay, 100,000 nan zai sa shi ne a wani gurin da gobe ba zai zo ya neme ka ka bashi wannan 100,000 ba. Shi zai ɗauki ɗawainiyan kansa har ma ima
A yanzu harkar tallafi a Najeriya kamar cikin canji ne za a baka ka je ka kashe. Dan fitina take gaban ka. Ni dai a wannan tafiyar da muke ciki, bayan da zaka ɗauki 50,000 ka ba magidanci ko 100,000 ka ce wai ya ja jari.
A ba jari ba zai.
Maybe a gidansa an kai kusan shekara ɗaya ba a ajiye buhun shinkafa. Kuma ya zo ya samu 100,000. Buhun shinkafan nan in ya ajiye a gidansa zai samu relief.
Gaskiya.
Za a yi maybe kwana biyar shida ba a ma wayar da rana ba ko da yamma. Zai sai ɗan katan ɗin taliyarsa da sauransu.
To ko ka ga da wannan 100,000 da ka faɗan fa, a 100,000 da ka faɗan nan fa, yanzu a Najeriya magidanci idan ya je ya sayi buhun shinkafa 60,000 da wani abu, ya sayi taliya 10,000 wani abu, abin kuɗin da ya rage babu.
Ina jari zai Ga bashin masu tireda na unguwa.
Dan ba zai sati ba. Ga bashin masu provisions na anguwa. Kowa ya zo, wannan ka ɗan karɓa babu, wannan ka karɓa babu, an zo an sa mutane talaucin dole.
To kaga inda ya kamata a ce DSS da EFCC su za su yi aiki kenan. Saboda idan gwamnati ta tara al'umma ta ce tana ba su 75,000 ko kuma 100,000 da wani abin nan. Wannan vote buying ne ai. As far as we're concerned, idan aka investigating cewa wannan tsiyar ƙuri'a ne daga gurin al'umma, saboda ana tunanin cewa zaɓe ya kusa, bari a dinga kyautata muku wannan abin da muka sa ku ciki, ku dinga ɗan taimaka kanku.
Wato is abubuwa da yawa a Najeriya fa they are not possible.
Eh, gaskiya.
Babu.
Saboda ya za a yi a ce doka ce, ba doka ce take kafa shugabannin duk agencies ɗin nan da muke magana. Shugaban ƙasa ne yake naɗa shugaban hukumar EFCC, yake naɗa na ICPC, yake naɗa CJN, yake naɗa Attorney General, yake naɗa duk wani hukuma da take da alaƙa da tsaro ko wanda shi kansa za ta bincike shi bayan ya sauka. To ka gaya mun, kana zaune a wata jami'a kana rubuce-rubuce, ana biyan ka 500,000 ko 250. Aka zo aka kawo ka gurin da za a baka albashi, za a ji ka, za ka samu special convoy, za ka samu wani management, kuma sai ka zo ka ce wanda ya kawo ka wannan gurin ya yi laifi, za ka bincike shi.
Ba zai yiwu ba.
Hakan ba zai yi gaskiya.
To ai shi yasa na ce akwai yanzu ko INEC da ake ce mata wai independent electoral, how is it independent?
Amma ka san Independent. It is not independent, ka gane ba, amma ka sani
Ba ita take generating kuɗin da za ta yi aiki ba.
A
Ba ita take generating shugabancin ta ba.
Honorable, a demokradiyyar da ta kafu wanda da akwai tsari da kuma bin doka.
Dan ka kafa ni ko kuma ka employing ɗina as wani shugaban wani parastatal ko minista ko ma menene, ni na san cewa ka kafa ni ne ba dan in zo in maka aiki ba, sai dan in zo wa ƙasa aiki. Baka isa ka ce min wani kaza i kaza domin ni ba, sai dai ka cire ni. Amma mun ga ya faru haka a America, a London, duk mun ga yana faruwa haka. Idan ka tilasta min ni in yi aiki domin kai ka amfana, zan rubuta resignation letter ɗina in baka.
Gaskiya ne.
Kuma ka faɗi dalilin ka cewa ni ne frustrating ɗinka saboda kana so ka yi aiki, na hana ka kai. To abin da muka hana, muka rasa a Najeriya kenan.
Ina za a yi wannan a Najeriya to?
Abin da muka rasa kenan a Najeriya.
Ai to Ai Najeriya ba za a iya yi ba ne.
Kai kanka Kai kanka
Ba ba son zuciya ne.
Son zuciya yawa.
Gurin ka san cewa ba wai cancanta kai ba.
Ba ce yawa.
An ka ne based on cewa
Kawai kai za ka iya lulluɓe abin da ake so ka ɓoye.
Saboda zaɓe da muke yi da kuma party da muka, irin party da muke yi, ba party ne masu aƙida ba. Yawancin 'yan siyasan 'yan kasuwa ne. Na je wani kaza ya sanya dubu kaza a kaina, zan je in yi duk yadda zan yi in samu wannan kuɗin
domin in mayar masa da kuɗinsa da riba.
Eh, ni ma an amfana. Shi ɗin ma kuma da ya sa ka cin ba wai ya zauna ba ne. Duk wani hanyar da za a tura ka a baka wani abu wanda mai dan gwabi da shi ma zai samu zai yi. Babu zancen wai a'a na je ne domin al'umma ta.
Wato wannan magana kai sai da kake cewa a duk wani mukami da aka yi ba za a shugaban kasa shi kenan da duka irin waɗannan shugabannin hukumomin DSS waye har ministan lafiya da sauransu. Kaga misali kamar magana da kai a baya kake cewa zan ɗauko wannan baka ministan lafiya misali, ka gane? So a cikin ministan lafiyan nan fa na san ce ba cancanta kai ba, akwai wanda sun fika cancanta, sun fika ƙwarewa, amma zan ɗauko in baka. Kuma za ka yi aiki ne based on, ko in ce daidai da abin da ƙa'idojin da shimfiɗa maka. Kaga idan na ce maka ga abin da aka yi, ko da ya sha bamban da ma'aikatan wannan ministan naka ko masu aiwatar da irin wannan aikin naka, dole haka za ka tura bukatun su kai ta wannan.
Da abin da kai kake so ka yi.
Sosai.
Sai nake tunanin wannan shine ma dalilin da yasa a ƙungiyar likitoci ta ƙasa, ko in ce yes, likitoci ta ƙasa har suka shiga yajin aiki sakamakon wasu bukatu nasu da ba biya musu ba, wanda sun jima tsawon lokaci suna bibiyar wani bukatun nasu ba a yi musu ba.
Suna magana fa wajen 38 billion suke ne Suke bin gwamnati bashi na arrears da kuma
Kwarai da gaske. Ai bukatun nasu suna da suka yi zayan su.
To kuma yanzu Malam Hassan, ka duba zaka gani a su kansu asibitocinmu na Najeriya, zaka ga ba na ganin gyaran su zai yi kusa-kusa.
Me yasa?
Saboda duk kusan manya-manyan likitocinmu yanzu da muke da su suna da nasu asibitocin. Manya-manyan 'yan siyasanmu suna da nasu asibitocin.
Haka ne.
Manya-manyan sarakunanmu suna da nasu.
To ai wannan ɗin da kake faɗa yana da alaƙa da abin da shimfiɗan ne a baya cewa sakamakon wannan shugaban nasu ko wancan ministan nasu ko dai wani wanda ke riƙe da ita wannan ministan gaba ɗaya, ka gane, ba burinsa wani ko kuma ba su ɗauki abin da muhimmancin da su kare haƙƙin lafiyar 'yan ƙasan ba.
Su ma rashin lafiyar ta same
Inda suna da kishin ƙasa misali haka ne, ba za su bari kana aiki a wannan asibitin kuma ka je ka buɗe naka ba. Na san da haka yana faruwa tabbas. Za ga likita yana aiki a wannan asibitin amma kuma yana da asibitin shi ko a cikin Najeriya ko kuma a waje.
To amma me ya jawo haka? Yanzu likita
Misali za a kawo mara lafiya a nan asibitin gwamnati, aikin da za su miliyan 3 na misali, ka gane, miliyan 3, sai in ya san yana da asibiti nashi ko kuma na abokinsa, sai ya referring naka wancan asibitin, ka gane? In ka je can ɗin ko sai ga maka ƙasa da haka ko kuma kuɗin ya faka, amma kuma za a maka cikin ƙanƙanin lokaci.
Cikin ƙanƙanin wannan an baka sati 2, wannan amma a sati.
Alhalin nan ko Yawwa, a nan ko sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, amma a can sai ga maka ko dai kuɗin ya ɗanɗara haka, amma za ku aiki mai inganci. Ka fahimci me nake nufi?
To amma ka san Kaga duka asibitocin gwamnati da suke nan suna ana kan tanadi kayan aiki.
Ƙwarai da gaske.
Musamman ma a ce maka manya-manyan asibiti wanda asibitin koyarwa ne Wanda idan ka zo da wani ciwo dole za a ga manya-manyan likitoci, za an sabon ciwo ne ma sai an yi research a kai kafin a san yadda za a yi.
gwamnati koyarwa na gwamnatin tarayya.
To wani abu ya faru kwana 2 kwana 3 da suka shige, wata tana kwance a asibiti, tana da juna biyu. An ce ma 'yan biyu ne. Tana kwance kawai sai aka fara strike ɗin nan. Da aka fara strike sai mijin ya ce to yanzu ya za a yi? Suna zaune da matan suna magana, sai ta ce mata to shi wannan likita mai duba ne. Tunda ana strike ba kuma duba ma ake a nan gurin ba. Mu tambaye shi mana idan yana da asibiti sai a ɗauke ni a kai ni can gurin in abin da ya tashi. Ya zo ya kalle ta ya bata magani, ce mata ai ga asibitin sa, in abubuwa suka tashi a neme shi.
Kaga magana da nake ko?
Bayan kwana 2 sai ciwo ya ɗan tashi, sai aka neme shi aka ce gashi gashi gashi, sai ya ce a zo. Ya duba ta. Na farko Wannan likitan ya ba ta shawaran cewa daga nan zuwa sati 2, sati 3 za a miki aiki a cire wa'annan 'ya'yan. But amma kuma wata likita da ta zo ta gani sai ta ce a'a, kar a cire 'ya'yan nan yanzu. In aka cire su za a samu damuwa. In fact, zuciyarsu ma bai yi ƙarfin yadda za su abin nan ba. Kaga likita da likita ne aka yi wannan abin nan. To bayan ta tafi gida, an neme shi, an ce mata gashi ciwon ciki ya dame ta, idan ba ta magani. Bayan kwana 2 ciwon cikin bai tsaya ba, ce a zo kawai za a mata aiki. Har kuma aka yi mata wannan aiki. Ran da za mata aiki yana ma meeting, bai zo gurin aikin ba, sai kira ya aiko wani, aka zo aka yi aikin, aiki kuma aka aiki successful, aka cire yara. But amma magana da nake son faɗa a nan gurin, yaran nan ana cire su ba su isa ba, sai da aka yi gurin more than 30 minutes kafin aka ɗauke su aka kai su wani guri a sa su a kwalba. Ba a cikin asibitin ba, sai da aka kai su wani asibitin gwamnati kafin aka sa su a kwalba. Wanda ya kamata a ce ana fidda ɗa idan ba
bai kai kwari ba, a wurin za a sa shi a kai
Bai kamata a ce an samu wannan
An samu abin nan ba. Tunda ka san kana wannan abin nan din, kuma ka san nawa ya caje su? Gurin 450,000 kuɗin maganan kwanciya asibiti da abin nan. Sa'annan kuma aka ajiye kusan 100,000 na sa yaran To kaga irin
na sa yaran nan. To kaga dai wannan abin, kaga kusan a maganan da kai, kaga kusan ni zan ga laifin su wanda suke da majinyaciya. Har ga Allah, yanzu a Najeriya an zo stage ɗin da in ka je ka ga likita ya baka shawari ka bar asibitin gwamnati ka je asibitinsa, ba kai shawari ba, gaskiya ka yi kuskure.
Ka san shi fa likita ka san shi
Ana fa strike.
Saboda da ana strike, ai in ka duba a bayanin da kai, ka ce wata likita daban ta ce kaza.
Eh, to ai
Kin gane?
Malam Musa.
A lokacin da wancan likitan ta ce kaza.
Malam Musa, abin da aka duba shi ne
Ake ba an kai ba strike ake ba.
Kaga
Ya kamata mu gane yanzu ko kai ne yanzu kake da mota, yanzu kana kan hanyar tafiya Abuja, kuma dare za an ce hanya an ƙarfe 5 ta yi akwai kidnappers, misali nake, motar ka ta lallace, kuma ka taho ka zo ka tadda mai gyara, sai ya ce akwai motoci guda biyar a gabansa, sai ya gama zai gyara taka.
To.
Wannan shi na gwamnati ne 5,000 yake yi. Can kuma ga gurin da zaka bada 10,000, amma a take za a ma gyaran ka wuce ka tafi.
Kuma abin da za ka gane shi Malam Muslim, shi mara lafiya fa in ya ga likita gani ke kamar ya samu lafiya.
To ina za ka tafi?
Duk abin da ya faɗa masa hakan zai yi. Ba kowa ne yake damu da binciken ya yi binciken abin da aka faɗa masa. In aka ce yi kaza, hakan zai yi.
Kuma yanzu
Duk da na san cewa mara lafiya yakan zo da wani fushi nashi na daban.
An cire subsidy na harkar lafiya ko? Ko akwai subsidy a Najeriya na harkar lafiya?
Babu subsidy.
Wato
Yanzu asibitin Malam Aminu Kano, idan mutum ya je, inda yana da ƙarancin samu, wallahi bai isa ya je kai majinyacin
Yana so ku gane wani abu ɗaya fa. Wannan abun ya faru ne dalilin strike ɗin da ake aka fara. Ba za a yi mata aiki ba. Kuma ciwon ya dame ta. Shi likitan da suka same suka ce mashi, "Okay, tunda an fara strike, mu za mu tafi gida. To amma idan wani abu ya faru fa?" Sai ce yana da asibitin da za a kawo ta. Sai aka ɗauke ta aka kai ta wannan asibiti. Bayan ɗan ciwo ya ɗan dame ta, dan saboda dama an kawo ta ne ma saboda ciwo yana yawan damunta. Sai aka kai ta wannan asibiti, ya duba sai ya ce ai a yanayin da ake, idan ma ba mata aiki ba, mararta za ta iya fashewa.
Subhanallah.
To yanzu ka ga dai ni a wannan magana da ake yi, gaskiya kusan zan ba da laifin wa gwamnati. Ba zan ba wa likitoci ba, duk da dai su ma ba za a ce 100% gwamnati suke da laifi ba, amma kusan za su iya ɗaukan 70 to 75.
Gwamnatin kenan?
Gwamnati.
To, ina jin ka.
Saboda kaga idan da gwamnati ta yarda za ta kiyaye rayuka da dukiyan al'ummanta, da wannan abin ba za ta bari ya faru ba.
Wannan gaskiya bai ma kamata ce ma'aikatan
Bai kamata a ce ma'aikatan kiwon lafiya suna tafiya yajin aiki ba.
suna tafiya yajin aiki. Gaskiya ne.
Tafiyansu yajin aikin shi ya jawo wannan matsalar. Kuma kaga da yanzu an zo an samu akasi, matar ta mutu misali, bata samu sun yi wannan shawari na in an samu kaza, an samu kaza ba, kaga an kashe ta matsayin ta na 'yar Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske, da abin da ta haifa.
An kashe da abin da za ta haifa.
Kwarai da gaske.
Kuma da kuma in yaran za ta haifa, ana tunanin maybe nan gaba a cikin su za a iya samun ko gwamna ko ciyaman ko kuma House of Reps ko kuma Senate.
Ko ma likitan ma.
Ko likitan ma.
Kwarai da gaske.
Amma kuma an kashe shi. Saboda me yasa? A kullum abin da gwamnatin Najeriya take duba, tana gwadawa su talakan Najeriya shi ba komai bane ba.
Kwarai da gaske.
Idan da an ɗauke mu komai, gaskiya kuɗin da na ji ka faɗa, ka ce biliyan 30 da wani abu, Magana ta domin Allah, ai wannan ba wani kuɗi ba ce a wajen gwamnatin tarayya.
Kwarai da gaske.
Kuɗi ne wanda a rana ɗaya za a iya rubuta.
A sosai ma kuwa.
A ba su domin su da, amma saboda mu ɗin talakawa ba mu ne a gaban su ba.
To in ba su da lafiya za su zo nan Najeriya?
To ba za su ba, yawwa, yawwa, da su da 'ya'yansu, to kaga su suna da nasu.
Kamar magana da muka yi kwanakin ma ne akan batun yajin aiki na malaman makaranta, ka gane? Za ga wannan ƙungiyar malaman makarantu na jami'a, za ga Sun 2009 suke ta bibiyar haƙƙinsu, har yanzu abin ba a cimma gaci ba.
Na jami'a. Wani abin To wani abin da
Su ma kuma ga harkar lafiya. Inda za ka gane ma rashin mai da hankali ga gwamnatin ƙasa kan talakawanta tun daga lokacin budget. Kuɗin da ake turawa hukumar, ministan, me ake cewa, hukumar ilimi da hukumar lafiya ta ƙasa ba su kai kuɗin da ake tura hukumar tsaro misali.
Hukumar ilimi,
Saboda ita hukumar tsaro kusan ba bincike ake ba.
Ba Auditing.
Ka fahimta? Ba bincike ake ba. Ita kuma hukumar ilimi, saboda babu 'ya'yansu a gurin.
Lafiya
Kuma za ga yawancin irin makarantun da muke su private, za ga su suke da su. Ka fahimta? Na gwamnatin kuma 'ya'yansu ba sa gurin. Haka zalika kuma harkar lafiyar, su ba sa zuwa asibitocin, waje suke fita.
To kaga Kaga a
Ka fahimta? Wannan dalilin yasa ce ba su mai da hankali akan harkar lafiya ba, shi yasa dole sai ga dama za su naɗa shi a matsayin hukumar minister.
A wannan abin da ya zo ɗin, Kaga kullum ni nakan ji haushin abu guda ɗaya. In na zauna kuma nakan faɗa, ban sani ba ko ni kaɗai nake da wannan lissafin. Kusan duk wanda ya shekara 60 a Najeriya yanzu, ko ya yi kai shekara 70 ko 80 yana da rai, ya yi boko, za ka samu tun abin da ya shafi daga primary school ɗinsa, ya yi secondary school ɗinsa, ya yi jami'an shi, har ya zama abin da ya zama, ya yi ne a kyauta.
Kwarai da gaske.
Kuma wanda wannan abin shi muka rasa yanzu.
Kwarai da gaske.
Shi yasa kaga duk wannan abin da yake faruwa, babu yanda za a yi yanzu misali ni na haifi ɗa, na sa shi a nursery school private, na sa shi a secondary school private, na sa shi a university private, kuma in yi tunanin zai zo ya yi aiki wa talakan Najeriya ko kuma wa al'ummar Najeriya, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Wannan zaure na Idon Matambayi Podcast yana maka, yana godiya da shawarwari da kuma tsokaci da aka yi masu amfani. Don Allah ka gabatar da kanka na ficewa daga cikin wannan shiri na yau. Sannan shi ma yallaɓai ya gabatar da kansa, sai ni in gabatar da kaina, sai Malam Hassan shi kuma da yake daman shine babban yaya, sai ya rufe.
To masha Allah, masu sauraro, muna muku godiya, kuma muna fatan cewa za a ringa kasancewa tare da mu domin a ringa tattauna abubuwan da suka shafi al'amuran yau da gobe, domin a ƙara samun wayewa da fahimta. Tare da ku za mu haɗu mu samu wayewa.
Gaskiya ne.
Kuma muna sa ran wannan zauren zai ringa buɗe ƙofofin ra'ayin mutane, domin mutane su ringa kiran waya ko kuma su ringa kawo nasu saƙonnin da suke so a ringa wayar musu da kai akai. Saboda yanayin yadda ƙasa take tafiya, an ce ana karɓar caji. To cajin ya yi yawa, wani baya iya samun damar da zai fahimci abu, watakila sai irin waɗannan dalilan. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.
Eh to, kaman dai yanda muka gabatar da wannan shiri, dukkan mu nan 'yan adam ne, zai iya yiwuwa a maganganun da muka yi, wasu maganganun za mu yi daidai, wasu maganganun za mu yi tuntuɓen harshe, wasu maganganun kuma za mu iya yin kuskure.
Gaskiya ne.
To wajen da muka yi daidai, Allah ya sa mu dace. Wajen da muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Sannan kuma shawarin da nake so na bayar wa dukkan al'ummar Najeriya gabaki ɗayan mu, da Allah mu haɗu domin mu gyara ƙasar mu, saboda yanzu ƙasar mu ta kai munin da gaba ɗaya ba wanda zai zo iya gyara mana, sai mu za mu gyara da kanmu. Akwai maganganun da za ku ga ina yawan yin su, ina kawo kaza, ina kawo kaza, ba ina kawo abu, a'a, saboda abin da yake raina ne. A matsayina na ɗan Najeriya, bani da yanda na fi Najeriya. A matsayina na ɗan Arewa, bani da yanda ya fi Arewa. Duk yanda zan je a Najeriya sunana, a duniya sunana ɗan Najeriya. Duk yanda zan je a Najeriya sunana ɗan Arewa. Da haka da Allah mu dage, wanda yake ganin zai iya zuwa ya ba da wani gudumawa na wani shawarwari da wasu abubuwa a wannan gidan talabijin mai albarka, Allah maɗaukakin sarki ya bashi iko ya zo ya bayar. Su kuma masu gudanarwa, kowa da kowa, ina mana fatan alheri. Allah ya saka wa kowa da alheri.
Yawwa, amin, amin. Shirin Idon Matambayi Podcast kenan, shiri na kashi na biyar daga wannan makafa na Idon Matambayi Network. Sunana Abubakar Famzat, ku kasance da mu a dukkan lokaci. Ku kuma bibiye mu akan handles ɗinmu daban-daban na YouTube da kuma na Facebook har ma da na TikTok. Za mu ringa kawo muku ƙayace-ƙayacen shirinmu dukkan lokaci.
Masha Allah. Masu sauraro, assalamu alaikum. Sunana Hassan Abdulrahman Khalid. Sai mun haɗu a sati mai zuwa insha Allah.
To Allah ya kai mu.